Kannywood Today TV.
Ni da kai in zauna in magana da kai da zan iya yi da kai, ba zan iya yin da wani ba. Ka ɗauka ka fito da shi ka sa hotona da na yi da kai. Wani ne yayana ya haɗa ni da shi, ban taɓa ganin sa ba. Ya dai ce min ɗan unguwanmu ne Gwammaja, kuma na bashi amanna saboda ganin ya ce Gwammaja ɗan uwana ne. Amma na yi masa audio na tura, kawai ya saki audio. Saboda me? Wacce ka tura saboda ta yi mami ta baka kuɗi ko me? Nawa za ta iya baka? Me zai ma? In sulhu za ka yi, da wa za ka yi sulhu? Da wanda ya isa ai faɗa da shi. Ka taɓa ganin kare yana haushi an kula shi? Ai da sun mun ɗaukan kare da suke ganin haushi ne na magana, sai su ƙyale ni. Amma ni dama ni in dai zan magana, ko ba ta shafi industry ba, sai sun kuma sai na yi magana. Harka ce da ba ta da kyau duk inda take. Kawai in ka turo ɗanka, ka san inda ka turo shi. In ƴarka ka turo, ka san inda take. Dole mu faɗa mutane gaskiya. Baka faɗa ba, Allah je ya azabtar da kai kamar yadda ya alƙawari. Mu kamar yadda kuke ta bibi ku nemo tuggu tuggu tuggu, sharri sharri, wallahi duka kun faɗi a industry dai. Ku nemo wannan, wallahi ba ku isa ba, ba ku isa ba. Allah ka je na baka assignment, ka je ka nemo. Amma in kuna so za ku je, Hadiza ce a budurwar da na taɓa yi. So ku je ku zaunar da Hadiza, ku tambaye ta waye ne ni, na yadda da ita. Ku ji akwai wanda nake suke kusa da ni yanzu. Ka ɗau Fatiwa shi, je ka zaunar da ita, tambaye ta waye ni. Tunda muke ita ce a industry, zan ce maka muna ta shiri har gobe, amma ko ita wallahi za ta gaya ma ta fi shekara 5 rabon da ta ganni gani ga ta mun haɗu. So haka nake, ba wai girman kai bane ko ni duk abin da ɓata lokaci ne abuna, ba ruwana da shi kawai. Ba wai a'a na fi ƙarfin in budurwar bane, haka nake. Ka je a Kano nake zama, amma shekara 10 da ta wuce, shekara 10, ka je ka zagaye birnin Kano kaf, a nemo maka gidan da a ganni ina zuwa zance. Zance shine ka zo yau, ka zo gobe, to a nemo ma guda ɗaya ba za a samu ma ba wallahi. Haka Allah ya halicce. Kuma ƙarya ne, ka je ka tambayi su Nazifi. Recently akwai wacce zan iya mentioning ma ta yi aure, shi yasa ba zan mentioning ɗinta ba. So in na faɗa ma za ku yi ta mamaki. Amma ku zo ku yi ta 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 ta. Ku kun sani cewa daga hannun yayyena Nijar na koma. So mawaƙi da a Nijar aka yi ni a mawaƙi. Najeriya haifata aka yi, amma ni mawaƙin Nijar ne. A can na je na zauna da mawaƙansu, da zauna da su. Kun sani, in kuna son wannan abubuwan, ku je can mana ku nemo. Amma wannan ya zagi, wannan ya faɗa ƙarya, na magana kwai na kaza kaza, a ina duk aka yi wannan? Babu, ba za ku gani a nan ba insha Allahu, in dai ba tsautsayi gaba ba. Yanzu dai bayan ku kawai ku share ta hudali. Ai da na yi magana ta, in dai ba rami mai ka rami, ba ruwanka, sai kai shiru. Amma Gwammaja ka ɗauko audio na ka kawo shi ka ce ba za ka yi proving. Duk wanda ba akan ihdinas siratal mustaqim yake ba zai gane ba. Kun ce ban gane me kuke nufi ba, ni ma ban ka gane. Kun ce ban gane me kuke nufi ba, ku gane me nake nufi, ni ma ban gane me kuke nufi ba. Abin nan a bayyane yake. Na ce muku ina magana almajiri, kun ce kuna magana mabarata. To shikenan, a to ba ɗaya muke ba, shikenan. Kun ɗauko odiyon Kwankwaso da bidiyonsa, kun ɗauko odiyon Mai Martaba Sarki. Lokacin da duk suka yi maganan nan, suna kan madafan iko ne, suna tunanin suna da hanyar da za su gyara, suna da yaƙini ne akan gwamnati a lokacin. Amma yanzu duk ku ɗau audio ku kai musu. Ba zan manta ba, lokacin Kwankwaso shi ne gwamna, masu sawa ba 'yan Kano ba ne. Lokacin Kwankwaso shi ne gwamna, Yana ganin ya kewaye, yanzu zai dinka ciyar da almajirai, za a dinka kai mabarata wani gu ana ajiye su, ana ba su abinci. Ba shi ne target ɗinsa ba a lokacin. Amma yanzu recently, ka je ka ji me ya faɗa da kansa, ya ce an matsa wasu yara, an sa su, an matsa mutane kai, an sa su suna wasu abubuwa wanda duk bai kamata ba. To ku je ku kai ɗan jarida wajen mai martaba sarki, da Allah ku ji me zai ce masa akan wannan abu. Malam, ana ma magana abin da yake tafiya recently ne. Zai ka wani kwafo can abu na baya ka zo ka sa me ka sa. To kuma duk abin da kuka sa, duk cikin su ba wanda ya mentioning almajiri, duk magana bara suke. Bara kuma ba wanda ya isa ya haramta ta a musulunci. Kawai iyakaci mu fito mu gaya ma gaskiya, akwai inda ta kai. In kana da cin yau, kana da na gobe, kada kai bara. Amma in dai ka san baka da yadda za a yi, malam, je ka tara kai baraka, addini ya halatta ma. Baka da shi, mutuwa za ka yi. To mawaƙi na Nijar ne, daga Nijar na suna. Ka tambayi su Asasa lokacin da za su dawo da ni. Na ce Asasa, in na dawo nan Nijar, in na dawo Najeriya, ni a nan menene ko Asase ko da Asasa ne da irin dai da Kumurci haka dai, su dai masu harkar nan ta action. Na ce musu in na dawo nan ni zan zama bafade ne, amma yanzu a can sarki ne ni. Ka tambayi Mitu Baban Fele ya baka tarihi na tun daga nan zuwa Nijar. Shi Mitu Baban Fele su za ku bi, sai su ƙirga muku in dai wannan abin ne mai bi su samu muku. Sannan idan kuna so ku tambayi, ku koma wajen wanda waƙarsa na suna da ita, mai girma Sardaunan Dutse, shi zai gaya muku a Nijar daga nan waƙar ta zo nan Najeriya, ana shiga studio ana yin ta aka kai masa. Kuma ku tambayi shi wanda na fara jin concept ɗin a hannunsa, za su gaya muku duk daga Nijar. Ga Mustapha Timoni, je ka zauna da shi, zai gaya ma. Shi yana gani lokacin da na dawo nan, 'yan Nijar ɗin a shi ya ɗauke ni kiɗa a studiyonsa, 'yan Nijar ɗin nan suke zuwa muna kiɗa. To zagi ne kowa ya yi, na gaya muku Allah, wallahi akwai lokacin da baka isa kai zagin ba. In kuma mutum ko a wani gari yake ya isa ya zo ya ce ma yana fly over. Mu kuma gaskiya tun da ka ji mun gaya wa gwamnati ita, to kowa ya kai kai haƙuri. Kai da kake neman sai an yi abin da za ka je kotu, a kotun ƙarfi gare ka, ba hujja ba ce take da ƙarfi da abubuwan da suka kamata. Me gare ka da za ka je ka kare kanka a kotun? In an faɗe ka, in ka shigo ka tsaya kana adiresin akuyoyi, akuyoyi, akuya wance, akuya wance, ragowa ne, me kenan? Na faɗi magana ne wanda ya ji ta yi daidai da shi ake kawai ya ɗauka. Babu abin da ƙarya za ta yi ma in ka ɓoye ta. Me za ta yi ma? Gaskiya kai ba abin da za ta yi in ka ɓoye ta, amma in ka fito da ita sai ta haske. Ba abin da ƙarya za ta yi ma in ka fito da ita. Me za ta yi ma? Ban da tsinewa da waye. To mu dai almajiri muna nan muna ba shi gudunmawa, kuma bai zama abin wulaƙanta a gunmu ba, saboda mun san situation ɗin da ƙasa take ciki, mun yadda kuma da yin Allah. In ya so ya yi ka mai kuɗi, in ya so ya yi ka talaka. In ba ku gane bayanan mu ba, mu ma ba mu gane naku ba. Amma wanda ya ce muku shi kaza, wanda ya ce muku shi kaza, wallahi duk labarin ƙarya ne. Na rantse da Allah da ya busar rai, na rantse da sarkin da nake wa azumi, wallahi duk wani wanda ya fito ya magana, wallahi ƙarya yake faɗa muku. Kawai dai na ba ku sata amsa. Ku ɗan Kano ɗin da kuke ganin in na magana da ku nake, to ku koma Nijar inda aka yi ni, kun kuma kun sani. A nan na fara rarrafe na, amma can na tafi, na je na haɗu da gwagwa-gwagwa. To ku koma can Sai su ba ku labari na, sai ku yuce ku dawo, sai ku juye ku bankaɗe. Tunda ni bankaɗe na ku nake, ba bankaɗe shi nake ba wallahi. In na faɗi magana ce sai ta daidai da abin da mutane ya sun san shi. Kuma magana gara kowa ya sani, ko ni ne yau na tura ɗana ko ‘'yata, na san inda ta tafi. Allah ka shirya mu, ka shirya mu, ka shirya zuriya mu baki ɗaya. Amma akwai kuskure a ƙasar nan, akwai kuskure. Ce kawai kai magana haka kawai a dinka biyan wasu kuɗi suna bakin, akwai kuskure. A cewa mutum ya yi digiri ya dawo wai ya zauna a social media wai ana biyansa kuɗi yana kare ƙarya, akwai kuskure. Duk digirinka in dai baka da addini, wallahi jahili ne kai. Bara a gaya maka ji, duk girman sa in dai ba na addini ba ne, wallahi ko akan me jahili ne kai. Duk malamin da yau dare ka kana da ilimi, ƙarya yake. So ko ka je ka ɗan samu ka san Ƙur'ani, ka san hadisai daidai gwargwado, kawai shine shawarar da zamu baka. Waɗannan yara kuma a basu su rayuwarsu, a bar iyayensu su zauna lafiya, a ƙara wa iyayensu ƙwarin gwiwa su zama mutane. Shine kawai abin da muke so mu ga. Ku je ku gani, almajirai yanzu duk su ne masu kuɗin garuruwa. Shine baƙin cikin da kuke ko? Almajirai su ne dai masu kuɗin kasuwanni, masu kuɗin ko'ina. Tun da an ka ɗauko almajirai ne, shine baƙin cikin ku. To Allah ya tsare, Allah ya samu dace. Ma assalam. In Allah yadda wannan magana almajiri nan na zo da ita ƙarshe. Wanda ya ɗauka ya ɗauka, wanda bai ɗauka ba, ni dai na faɗa abin da na faɗa.